Muke gabatar da shirin Alkawari Kaya Ne. A cikin shirin namu na yanzu, uwar jam'iyyar PRP ta ƙasa baki ɗaya ta dakatar da gwamnoninta guda biyu daga cikin jam'iyyar, wato Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi na jihar Kano da kuma Alhaji Abdulkadir Balaraba Musa na jihar Kaduna. To a Kano inda wannan sanarwa ta fito, mun nemi gwamna Alhaji Abubakar Rimi domin mu ji ta bakinsa, amma kuma mun je ofis baya nan, a gidan shi kuma ba mu same shi ba. Amma a nan jihar Kaduna mun samu gwamna Abdulkadir Balaraba Musa, ya kuma ce zancen banza ne. Madalla, jama'a barkanku da warhaka. Daga ƙarshe dai yau kazar Malam Aminu Kano ta fito daga kwanci bayan an daɗe ana sauraron fitowarta da kuma yawan 'ya'yan da za ta ƙyanƙyaso da kuma gunyar da za ta bari. Yau kamar watanni guda biyu kenan ake ta kai da komowa a ciki da wajen jam'iyyar PRP. Kowa na ta faɗin albarkacin bakin shi game da halin da jam'iyyar take ciki da kuma sa'in saɗin da aka shayi kwanan baya tsakanin 'ya'yanta manyansu da ƙananansu. To yawancin waɗannan abubuwa duk yanzu sun riga sun zama tarihi, tunda an riga an yi su tuntuni kuma kowa ya ji yadda aka yi su. Sai dai kuma can a ƙarƙashin ƙasa akwai abubuwa da dama waɗanda ake ta yi, waɗanda ko dai mu da ke wajen jam'iyyar ba mu san su ba, ko kuma mun ji labarinsu, amma kuma saboda rashin wata makama mai ƙarfi ba mu habarta wa kowa komai ba game da su. Misali, can kwanan baya lokacin da uwar jam'iyyar PRP ta yi taronta na Bagauda, an tsaida shawara cewar gononinta guda biyu kada su kuskura su sake zuwa taron da suka san ana yi su tara ɗin nan. Barin ɗakin taron ke da wuya, da dai gonan Kaduna ya dawo gida, sai ya sa aka ba da sanarwar cewa shi kam ko gobe aka kirawo wannan taro sai ya je saboda dalilai guda uku. Daga ciki har da maganar kare mutuncin jam'iyyar PRP da kuma na gwamnatin jihar Kaduna ita kanta wacce yake shugabanta. Da muka ji haka muka tuntuɓi malam domin mu ji me zai ce game da wannan bijirewa da aka yi wa umarnin uwar jam'iyyar da yake wa shugabanci. Ya ce shi ba zai ce komai ba saboda baya aiki da jita-jita. Ba a daɗe ba kuma sai gwamnan Kano ya ce shi ma yana nan akan bakansa zai ci gaba da zuwa wannan taro. Ƙarewa ma dai muna da labarin cewar a ranar da Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi zai tafi Yola don halartar taron ƙarshe wanda suka je na gononin nasu, kafin ya bar Kano sai da ya je gidan malam suka ɗan gana, daga nan kuma ya fito ya nufi filin jirgin sama ya Yola. To daga baya da malam ya hakikance cewar gononin nan dai da gaske suke yi za su ci gaba da zuwa wannan taro, sai ya shiga tunanin ta inda zai bullo masu. A nan watakila malam ya ɗan sha wahala kafin ya yanke shawarar da za mu yi magana a kanta nan gaba kaɗan. Dalilin shan wannan wahala shine da can tun ma kafin ya tafi Ingila mun taɓa tambayarsa ra'ayin shi game da wannan taro da gwamnonin PRP suke zuwa. A lokacin ya yi bayanin cewa shi a wurin shi bai ga aibi ba, matuƙar dai abin da suke shawartawa ɗin nan wanda ya shafi jihohinsu ne da kuma abin da yake na alheri ne ga jama'ar da suka zaɓi jam'iyyar PRP. To amma ko shi kansa a lokacin bai ɓoye mana komai ba, ya ce ba su taɓa habarta masa komai ba dangane da wannan taro da suke zuwa. Don haka iyakar abin da zai ce kenan har sai lokacin da ya ji bayani. To tafiya ta yi nisa, har ta kai ga ƙungiyoyin watsa labarai suna ta shaci faɗi na game da abin da wancan taro ya ƙunsa. Har ta kai ga waɗansu suna faɗin cewa waɗannan gononi na PRP shiri suke yi su tumɓuke shugabancin Malam Aminu Kano su raba shi da jam'iyyar PRP ɗin ɗungun, ko kuma dai su ƙwace PRP su bar shi da maƙullin. To, jita-jita dai irin wannan ta yawa. Can kuma a waɗansu sassa na ƙasar nan, musamman ma Iko, wakilan ita PRP suka yi ta faɗin albarkacin bakinsu. Mafi yawancinsu suna faɗin cewar uwar jam'iyyar PRP ta yi shishigi da ta hana gwamnoninta zuwa wannan taro. Saboda haka su suna goyon bayan gona Balaraba Musa da kuma Muhammadu Abubakar Rimi. Ɗaiɗai da ɗaiɗai dai malam ya riƙa bi yana dakatar da su, har sai da ya dakatar da 11. Amma maimakon sauran su karaya, Sai suka ƙara ƙaimi, suna faɗin cewa sai dai idan dukkan su zai dakatar su 38 ya dakatar da su, amma ba za su ba su goyon bayan waɗannan gwamnoni guda biyu ba. Sauran magoya bayan jam'iyyar PRP kuma suka kasa kunne suna jin irin waɗannan maganganu, waɗansu suna mamaki, waɗansu kuma suna cizon yatsa. Waɗansu kuma, musamman ma waɗanda ba a cikin jam'iyyar suke ba, suka kasa kunne domin su ji ainihin hukuncin da malam a matsayin shi na shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya zai yanke akan waɗannan gwamnoni guda biyu gwargwadon yadda dokokin jam'iyya suka iyakance mashi. Domin ko ba komai, tunda an ga abin da yawa waɗancan wakilai na Iko, a sa ran watakila su ma gwamnonin nan zai yi wani abu a kansu, ya kuma yi alkawarin yin hakan. To waɗanda suka daɗe da sanin halin malam sun san shi da waɗansu halaye guda uku game da sha'anin shugabanci. Na ɗaya dai yana da zurfin ciki, na biyu kuma yana da hangen nesa, na ukun a kullum duk abin da malam zai yi yakan yi wato ƙoƙari ya haɗa duniya da lahira, ya tsamu alherin da ke ciki, wato yakan haɗa siyasa da addini, musamman ma a wuraren da nassi ya yi magana akan shugabanci da kuma zama tare da jama'a. A nan ne hali na uku na malam yakan fito fili muraran, wato inda yakan yi aiki da hadisin manzon Allah inda ya ce ka ji tsoron sharrin mutumin da ka kyautatawa. Lokacin da malam ya tabbatar da cewa gwamnonin nan guda biyu sun bijirewa umarnin uwar jam'iyyar nan tasu, abu na farko da ya fara yi shine aika musu da wasiƙa inda yake nuna musu kurkuransu bisa abin da suka aikata da kuma abin da suke yi ɗin cewa ya saɓawa manufofin jam'iyya ko kuma burinta. Irin waɗannan takardu da yakan aika wa gwamna Balaraba Musa da kuma Abubakar Rimi da hannunsa yake rubuta su, kuma a asirce yakan aika musu don ma kada wani ya san abin da ake ciki tsakaninsu. Amma kamar yadda ya ce, maimakon su yi aiki da abin da yake gaya musu a cikin waɗannan wasiƙu, sai kawai su yi buris da shi, tamkar an shuka fura. Kuma duk bayan wannan, kamar yadda shi kansa ya faɗa, sai sukan je waɗansu wurare suna faɗar waɗansu maganganu waɗanda sam ba su dace da matsayinsu na gwamnoni ba, kuma ba su dace da irin umarnin da jam'iyyar suke baiwa 'ya'yanta ba. Misali, magana cewa nan gaba za a ƙulle yarjejeniya haɗewa da wata jam'iyya. Da yawa daga cikin abubuwan da suke faɗa ba su ma tsaya kan nuna bijirewa ga ainihin jam'iyyar ba, har ma takan kai ga yin suka kai tsaye ga shi malam ko kuma shugabancinsa a kan jam'iyyar PRP. Misali, an ce gona Balaraba Musa ya taɓa cewa ai Malam Aminu Kano ba ɗan PRP ba ne na ainihi, sai bayan an kafa jam'iyyar ne sannan ya shigo cikinta. To an ce malam ya ji wannan magana, kuma a lokacin da ya ji ta, abin da ya fito daga bakinsa a lokacin shine cewa haukan siyasa ne ya kama Balaraba Musa. To jin irin waɗannan maganganu ya sa malam ya shiga tunanin ta inda zai ɓullo wa waɗannan bayan Allah guda biyu. Ba mu da tabbas game da yadda ya tsaye da shawarar abin da zai yi, amma mun san ya yi abubuwa guda biyu. Farko, a cikin makonnin da suka wuce, kusan duk ilahirin wakilin jam'iyyar PRP da ke ƙasar nan, musamman ma dai na Kano, babu wanda bai gana da su ba ɗaiɗai da ɗaiɗai. Bayan wannan, ya fara fita rangadi na waɗansu ƙauyuka da garuruwa, musamman ma dai waɗanda suke kurkusa da birnin Kano. Ta haka, ya riƙa tara jama'a yana nuna musu irin haɗarin da yake tasowa jam'iyyar PRP da kuma illar da yake hangen wannan haɗari zai yi wa ita jam'iyyar in ba an yi taka tsantsan ba. Idan kun tuna, ko kwanan baya ya yi maganar wani santsi wanda ya ce ya taso yana neman ya kada magoya bayan jam'iyyar, saboda haka ya ba su shawarar su sa kusa a takalmansu ko kuma su sa ɗangarfai. To wannan santsi da malam ya ambata ya zuwa yanzu dai ya kada waɗansu daga yawa daga cikin magoya bayan wannan jam'iyyar, musamman ma dai waɗansu daga cikin wakilanta waɗanda aka dakatar saboda jayayyar da suka yi da ita uwar jam'iyyar. To bayan su yau 7 ga watan Sha'aban, wannan santsi da malam yake magana ya sake kada biyu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PRP, wato gwamnan Kano da kuma na Kaduna, domin malam ya ba da sanarwa ga manema labarai cewa ya dakatar da waɗannan gwamnoni guda biyu daga cikin jam'iyyar. Kafin ya ba da wannan sanarwa ga manema labarai, sai da ya kattaba takarda zuwa gare su, ya zana irin abubuwan da suka yi waɗanda ba daidai ba, kuma akan haka ne ya dakatar da su ɗin. Lokacin da ya tara manema labarai a gidansa na Kano yau ɗin nan, wanda duk ya gan shi ya san cewa ransa a ɓace yake, musamman ma da yake duk kusan tsawon daren jiya ko runtsau bai yi ba.
Yana juyayin abubuwan baƙin ciki da waɗannan gwamnoni suka tafka masa da kuma ita kanta uwar jam'iyya wadda yake wa shugabanci. Malam ya ce zuciyarsa da nauyi ainin a cikinta, amma kuma a matsayinsa na shugaba, tilas ne ya girmama ƙa'ida da kuma dokar jam'iyyar da yake shugabanta. Don haka ya aikata abin da yake shi a ganinsa shine a ala, wato dakatar da waɗannan gwamnoni guda biyu har sai abin da hali ya yi.
Aikina ne in tsaya in kawo oda a cikin wannan al'amari. Saboda haka waɗannan gwamnoni namu ne masu takarda cikin sirri da rubutun hannu na ma ba wadda aka buga tafureta ba, don kada kowa ma ya sani cewa taron da suke zuwa yana shirin ya fita daga hanya. Nan gaba na ba su shawara lallai za su tafi su aiko min da lokacin da za su tafi da inda za a yi taron da abin da za a yi magana a kai, da kuma bayan sun kare su aiko min da abin da suka yi a kai. Da na yi wannan kamar an shuka fura, ba su komai a kai ba. Daga baya magana ta ci gaba da tafiya har aka fara samun maganganu a cikin rediyo da talabijin da sauransu, kuma aka fara kiran waɗansu mutane ma wato cewa makiya Najeriya dan ba su haɗa kai ba, ba su haɗa kai. So sai na ga lallai hali ya yi mu kira, kuma abin ya zama ya wuce wato mutunci wanda ni nake ba su cikin sirri, wato ya kamata kuma mu da shi wurin jam'iyya don kada ga kaman kare su nake yi da niyya. To a shi kenan a ƙarshe na kirawo taron ƙaramar ƙungiya ta jam'iyya ta aiki da kullum, wadda ta tsaya akan cewa lallai wannan taro a daina zuwa, amma ba ta da suka, wannan ƙungiya ba ta da suka, wannan kwamiti ba shi da suka akan gwamnonin mu su je taron yan gwamnoni yan uwansu wanda an shafe shi, wanda kawai shafi aikin ƙasa wanda dama yana nan a cikin tsarin mulkin Najeriya. Ko da shi din ma tilas a gaya mana dan ko kamar wajen sha'anin kamar raba arzikin ƙasa, ai PRP ita kan tana da irin ra'ayinta, dan kada a je a yi magana raba arzikin ƙasa, a je a faɗa abubuwan da watakila ba haka muke so ba, ko ba haka muka ce ba, daga ba mu rasa da zami. Amma duk da haka wannan bata hana sun ki zuwa ba, suka ci gaba da zuwa. Bayan sun ci gaba da zuwa, ta sa bayan daga London na kirawo babban taron uwar jam'iyya wanda ke halin cewa aka yi a nan Kano, aka sake tauna wannan magana, aka tabbatar da cewa wato kada su kuma zuwa, amma fa ba mu da suka akan su je taron gwamnati yan uwansu, ko da su 15 ne ma ko su 19 ne ma su je. Amma fa in ya zama kamar ƙungiya ce mustaƙilliyar ƙungiya wadda take mahallin kamar mai dokoki, ba za mu yadda ba, don ba za mu yadda a mana shigo shigo ba zurfi ba. Domin ko mu mun riga mun ce har abada mutukar dai haka muke tafe, wani kawance da wasu jam'iyya a Najeriya sam ba za mu yi ba. Domin da can mun sha wahala kawance, kuma mun gane cikin kawance kullum akwai sassautawa ga manufar jam'iyya, saboda ɗayan shi watakila haka ke so ba sai ka saka masa abin da yake da kai ne ba za ka saka masa ba. Kuma ba gaggawa muke tilas mu ci zaɓe gobe jibi gata ba, mun tabbata mu ne da nasara nan gaba, amma aiki mai yawa ga gaban mu da sunan PRP da irin tsarinta da itikadinta da falasifarta. Waɗannan gwamnoni ba su damu ba, suka ci gaba da tafiya. To ba shakka ni in shiru bayan ba Kano da Kaduna kurum ba, Najeriya ma ta zura min ido kan cewa to wace irin jami'a ce, balantana waɗansu samarin da koko yaran koko yan jam'iyyar da suka fito fili suka ce sun goyi bayan gwamnati su riƙa zuwa taron. Mun hore su, mun ce mun jingine su. To a ga su masu laifin ma ba a yi musu komai ba, sai wanda ya ce ya goyi bayan a yi laifin, wannan zai zama kaman wato wanzamin bona kenan, ka sha kowa kai baka sha kanka ba. To ba za mu yadda mai wanzamin bona a cikin PRP ba. To shi yasa a yau na ga hali yayi tilas wato in tara ku in gaya muku cewa ko mai musu takarda cewa daga yau ɗin nan mun jingine su daga zama 'yan jam'iyya har sai sadda muka kira babban taro na wannan jam'iyya. Ina fata bayan sallah in kuma ya tafi daidai wa daida kafin dai ƙarshen shekara insha Allah mun kira babban taro Wanda a yi ta anan ta ƙare a ko ware ko ta waraye. Amma ko kaɗan ba za mu yarda da al'amura su zama tankar wato waɗansu suna nema su mai da jam'iyyar abin wasa ba. Shi wannan shi yasa na ce mu taro dan ba da wannan gajeren bayani, kuma ni ina fatan zaman lafiya a wannan ƙasa, domin kuwa abin da ke gaban mu ne daga aikace-aikace na yi wa mutane aiki, daga kare mutuncinsu ma da 'ya'yansu da matansu da dukiyarsu da jininsu da zuriyarsu, ba ƙaramin abu bane. Wannan shine gajeren bayani. Da haka daga yau wannan gwamnati namu guda biyu an jingine wato zamansa cikin jam'iyya ta fuskan wannan kuru. Daga baya an zo taro kuma jama'a sa yi hukunci a kai. Wannan shine abin da ke akwai.
Malam Aminu Kano kenan, shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa baki ɗaya. To ya zuwa yanzu dai ana kyautata zaton cewa wannan saƙo ya isa kunnen waɗannan gononi guda biyu, wato Alhaji Abdulkadir Balaraba Musa da kuma Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. Game da gona Rimi dai ba mu da tabbas ko ya ji ko bai ji ba, amma gona Balaraba Musa ya ji, tunda mun je gare shi domin mu ji ko zai ce wani abu kan wannan sanarwa. Lokacin da muka tambaye shi, abin da kawai ya ce shine cewa wannan zancen banza ne, kuma ma mafarki ne malam yake yi ya ce wai ya dakatar da su daga cikin jam'iyyar PRP. Gona Balaraba Musa ya bayyana cewa a sanin shi dai uwar jam'iyyar PRP ta ƙasa baki ɗaya ba ta yi taro ba a tsakanin nan, domin idan za ta yi zai sani tunda yana cikin wakilanta. Ya ce to yaya za a ce har an zartar da shawarar dakatar da su daga cikin jam'iyyar PRP? Shi ko gona Muhammadu Abubakar Rimi mun ce dama ba mu da tabbas game da shi, domin wakilanmu na Kano sun neme shi ruwa a jallo amma ba su same shi ba. Sun je ofishinsa sun tarar baya nan, sakatarensa ma mai bada sanarwa game da abubuwan da suka shafi harkokin gwamnati shi ma ɗin baya nan. Sun je gidansa aka ce baya can yana ofis, suka koma ofis ɗin kuma amma aka ce can ɗin ma baya nan. Saura da me, akwai maganganu waɗanda shi gona Balaraba Musa ya yi game da wannan sanarwa ta malam fiye da abin da na riga na bayyana, amma za mu sa su amala har sai Allah ya kai mu shirinmu na gaba kwaji. Sai dai kuma duk da haka ga ɗaya daga cikin abubuwan da ya ce ɗin. Ya ce irin wannan sanarwa da shi Malam Aminu Kano yake bayarwa cewa ya dakatar da 'ya'yan jam'iyyar PRP ya je ya yi ta yi. Ƙarshenta wata rana za a wayi gari shi da kansa ya buɗi baki ya ce yau ni Malam Aminu Kano na kori kaina daga PRP. To muna cikin wannan shiri kuma sai ga wata sanarwa wacce ta fito daga ofishin gwamnan na jihar Kaduna, Alhaji Abdulkadir Balaraba Musa. A cikin wannan sanarwa ya yi magana a game da wani taro wanda aka ce za a yi nan gaba na jam'iyyar PRP, wanda aka ba da sanarwa za a yi ranar Lahadin nan mai zuwa, inda aka shirya cewa Malam Aminu Kano zai zo zai yi lacca a dandalin Murtala tun daga ƙarfe 2 na rana har zuwa ƙarfe 7 na yamma. Bayan wannan kuma kamar yadda watakila kuka ji, akwai taro na shekara-shekara na jam'iyyar NPN na ƙasa baki ɗaya wanda aka shirya za a yi a nan Kaduna makon gobe. To sanarwar da ta fito daga ofishin gwamna ta ce saboda halin da ake ciki a yanzu ya ba da umarni ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna cewa kada a ba da izinin yin waɗannan tarurruka guda biyu, wato na NPN ɗin da kuma na PRP. Amma akwai wani na NPP wanda za a yi gobe, ya ce wannan ana iya yi. Jama'a, iyakar abin da shirin namu na yanzu ya ƙunsa kenan, sai mun sadu. Ku huta lafiya.